Ai kona da waƙa da masu tsona magana. Kai da abu ne bakin yini ga waƙan sha.
Eh to, akwai ra'ayi a ciki kuma akwai ƙanshin gaskiya ta wani wuri, amma dai ra'ayin wasu ɗan matsaloli ne da ake samu, ko in ce rashin wasu ɗan gyare-gyare da ba a yi ba, shine ake ganin tamkar kudu ba a yi.
Idan kai magana gyare-gyare da kai matsaloli, ka yi magana abubuwa guda biyu. Menene matsalolin kayan mu zo kan magana gyare-gyaren da ya kamata a yi ba a yi ba?
Na ji daɗin wannan tambayan da ka mun.
Na'am.
Kuma insha Allah zan faɗi iya abin da na sani ne, ba wanda ban sani ba.
Good.
Duk da ni ma yaro ne a cikin harkar nan, ban daɗe da farawa ba dai.
Gaskiya ne.
Amma kuma dai iya bakin gwargwado ina ba mu kuɗin gudunmawa. Ina yi duk yanda zan yi in ga na burge masoyana. Na faranta wa masu gidana da masoyana na faɗin duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na farko, akwai abin da ke faruwa a harkar kudu wanda ni na fahimta kuma na sani, kuma duk wanda yake kallo in har zai tsaya ya nazari zai ga magana ta gaskiya ce.
Na'am.
Na farko, in dai aka ce kai bakude ne, ka taso da izzanka da ƙoƙarinka na ka share ma kudu hawaye. Na farko za a sa ma tsoron wasan. Idan aka sa ma tsoron sawa ake kumanta da mutane, ba na faɗi maganar nan dan wani abu ba.
To, Rabe, mu muna iya ƙoƙarin mu duk inda muka ga wani gwani muna ƙoƙarin mu tallata shi duniya ta san shi. Ka san ba kowa dai ɗan adam tara ne bai cika goma, babu wanda zai ce kila yana aiki ne complete ko ka yi dai iya ƙoƙarin ka, wasu ba za ka yi musu daidai ba. Amma ka yi magana dunƙule. Su wane ne ke sa a manta da 'yan wasan na kudu? Laihin su na su wane? Alhakin su wane?
Eh to, baka ji me na ce ma ba, duk bakuden da aka ga ya taso.
Su wa ke ga yi mishi haka nan?
Kai dai kawai tunda na ce ma duk bakuden da aka ga ya taso.
A'a.
Ba gaya mishi ake ba.
Ai ka san komi a yi shi da hujja. Yanzu ka yi magana, yanzu za a yi min tambaya, me yasa baka tambaye shi ba su wa ke sa a ɓatar da mutane?
Mutane mana, wasu 'yan kallon.
'Yan kallo nawa ne ɓangare?
Na ko ina ma suna iya hakan ta iya faruwa.
To ana ka hasashe me yasa kudawa an kai yawa haka nan? Me kake gani ya jawo wannan?
Saboda gaskiya za ka gani tun da, tun zamanin da, ba wai yanzu ba. Za ka ga ko gwani za a yi a kudu, za ka ga kusan kamar gwani guda ɗaya ake yi. Wanda zai zo ya tara ko ina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk wanda aka ga ya taso da wannan hazaƙan zai yi, sai a mai ƙoƙarin haka. Su kuma masu gidan hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Ko ba haka ba, ɗan dambe bai yi sai da roƙon Allah.
Gaskiya Gaskiya ne.
Dole sai an dafa mai da roƙon Allah. Sakamakon an ga mutum irin haka ta faru da shi, a bincika a ga meye matsalarsa, me ke faruwa da shi. Sai a share shi, sai a ga kamar baya son wasan ne.
Kamar baya son wasan.
Kuma yana son yi, amma an riga an fi ƙarfin shi bayan da zai yi. Kaga dole sai sun dafa da roƙon Allah da taimaka mutum da wani abu.
Shi Sha'aban ya yi ƙorafi irin wannan ma wanda ka yi cewa idan ɗan damben kuma yana ƙoƙari, yau an ka buge shi, gobe an ka buge shi, to an ɗauki karan sana'a aza mishi daga ɓangaren shi na kudu, ana ce mishi malalaci da sauransu. Kun taɓa tuntuɓa, tunda kuna da manya kuma waɗanda mu mun san suna yi, suna taimakon ku da addu'o'in da sauransu? Shin kun taɓa kai wannan ƙorafi sama? In nace sama muna ai kuna da shugaba na kudawa, kuna da mataimakin shugaba, akwai dai abubuwa da dama, mun san ƙungiyar ku haɗaɗɗa ce. Kun taɓa kai wannan ƙorafin gare su?
Gaskiya dai ban san wani ba. Amma ni dai gaskiya ban taɓa kaiwa ba. Asali ma ko wasa zan yi, ina iya kiran dai mutum in ce mai ina da wasa kaza, ya taimaka min da roƙon Allah. Kusan komi zan yi ni nake yi ma kaina.
Na'am.
Ban ce ba a mun ba, ana mun daidai bakin gwargwado, amma kusan komi zan yi ni zan yi ma kaina. Ka san matsalar da ake samu?
A'a.
Manyan kudawan mu wasu, ba zan ce duka ba, wasu suna da kyaran ɗan dambe. Ɗan dambe zai zo da complaint ɗin shi ko me, wasu su ta zagin shi a cikin mutane, su ta mai haka, kuma ɗan dambe ba haka. Ko yaro ne in ka haife shi, yau ka zagai, gobe ka zagai, wallahi wata rana sai ya rage ganin mutuncin ka.
Haka. Gaskiya ne.
To wasu suna son su kai amma suna gudun zagin da za a musu ko kuma kyaran su ɗin da za a yi. Ka ji matsalar da ake samu kenan. Yanzu zan baka example, ba wai dan na san na faɗa wasu sai sun ce ai saboda yana mai gidana ne ko kuma saboda yana taimaka min.
Wannan gaskiya ne.
Duk ka tara 'yan damben kudu mutum 100, ka tambaye su Sarki Ɗan Isa akwai wanda ya taɓa gaya ma baƙar magana ko ya taɓa zagin shi ko ya taɓa ce mai wani abu? Idan ka kawo mai complaint ɗinka, sarki zai tambaye ka meye matsalar ka, kaza kaza ne. To zan ma, zai ce zai ma zuwa lokaci kaza, kuma in dai har ya ce zai ma ɗin nan, wallahi sai ya ma.
Na sani, kai ma shaida
In dai har ya ce zai ma, sai ya ma.
Ko ban taɓa jin ɗan damben da aka ce ga sarki ya zagai ba, ko ya ce a yau bar garin nan, ko kuma in yana da taro ko me zai kira ka ya tura ma kuɗin mota ya ce ka je gari kaza. Zai tura ma kuɗin mota, kuma in ka tashi bari zai ba kuɗin mota ya zo.
Ƙwarai da gaske.
Ban taɓa jin ɗan damben da ya ce yau gashi sarki ya gaya mishi baƙar magana ba ko ya zage shi, ban taɓa ji ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka ga akwai irin wannan za a samu kyakkyawan fahimta in kana da fahimta ka tabbatar da mai gidanka yana ma irin wannan. Da kana da matsala kai tsaye za ka je ka samu mai gida, ka ji ka ji kaza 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 ke faruwa, saboda ka san zai tsaya ya saurare ka. Amma can ka kai complaint ɗinka ko za a ma sai an zage ka an ci ma mutunci.
Wannan gaskiya ne.
Ka ga ina za ka samu ƙwarin gwiwar matsalar da ake samu kenan.
Ba za ka kai complaint ɗinka ba, wannan gaskiya ne. To bari ku kanku 'yan wasan wani lokaci sai a ga kuna yi ma wasan a sha ruwan tsuntsaye yau a gan ku, musamman kai kwanakin baya Rabe. Wani lokaci ma sai an yi ta tambayar mu wai Rabe ya bi ko bai ma ƙasa ko menene menene menene. Ku kanku to kamar lokacin da ake buƙatar ku hidda su kunya ma sai a ga ma ba ku ma gidan dambe. Kuna yin wannan.
To bari in dawo ma bari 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 in dawo ma da maganan baya.
Musamman kai kanka na misali kai zan ba da misali kanka.
Abin da na faɗa ma a baya. Akan sa ɗan dambe a cire mai sha'awan damben a manta da shi. Yana son yin damben, wallahi tallahi al'amin, akwai lokacin da duk ran da na sa rana zan ɗau jakana in tafi gari. Wallahi sai rashin lafiya ya kama ni. Na shiga ƙalubale kala kala a rayuwana. Akwai wani rauni da aka ma ƙanina, ina ƙarshe na kashe kuɗi ya fi miliyan 1.5 a kan saran shi aka yi ƙwacen waya an san mai waya a wajen. Ina ga na kashe kuɗi ya fi miliyan 1. Da ƙarshe ma sai da na sayar da wani fili na akan a mishi aiki a kai. Na tsaya na yi jinya, ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya.
Ƙaninka?
Babu wanda na taɓa faɗa mawa. Akwai wanda suka sani a cikin ƙungiya amma ba wanda na faɗa ma ko na kai ma complaint ɗina. Duk abin da zan yi na tsaya na yi iya kaina saboda ƙanina ne. Dan na tabbatar da da ba mai aikin nan ba da yanzu ya haukace. Amma alhamdulillah ya samu sauƙi. Bayan shi na zo rashin lafiya kala kala. Ni matsalar da nake da shi na tabbatar da wallahi wallahi ba duk ɗan dambe ba ne yake da raunin da nake da shi zai yi dambe. Cire am ɗinka misali in sama ko wata ƙara za ka ji a hannuna, kuma haka nake yin dambe. Cire am ɗinka ka sa a hannuna ka ji.
Ina ji, ina ji, ina ji.
Ka ji inda hannuna yake yi, kuma a haka nake yin damben. Wani bi sai na sha magani, dole ƙarfin hali zai sa in yi damben. Duk saboda in ga na faranta wa masoya na, saboda ban da wata ƙarya da wuce wannan.
Gaskiya ne.
Saboda duk ɗan damben da ka gani a duniya a ko ina yake, in dai ɗan dambe ne shi wallahi namiji ne. Saboda duk ɗan damben da za ya zo a buge shi.
Na'am.
A buge shi to namiji ne, saboda wallahi kai da kake kallo baka san ciwon ɗan dambe, baka san matsalar ɗan dambe ba in ba ya zo ya gaya ma ba. Wani dukan da ɗan damben zai ci wallahi ka zo aka ma wallahi kana iya yin shekara baka warke ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma haka nan zai zaune, to mutum baka san matsalar ɗan dambe, baka san damuwan shi ba.
Wannan gaskiya ne. Haka eh.
Abubuwa sun ma ɗan dambe yawa, shi yasa ganin nan na yi alƙawari in dai damben gasa ne na daina yin ta.
Ha, ƙarin damben gasa.
Wallahi insha Allah in dai ba daga ni sai mutum za a samu ba, in dai damben gasa ne. In Allah ya so ya yarda na daina yin ta.
Raunin da ka samu wurin damben gasa ka same shi?
Wallahi gurin damben gasa na same shi.
Wani damben gasa ciki?
Damben gasan da na yi a Abuja wanda na ci mota.
Eh.
Sanadiyan wannan raunin na hannu na kenan wallahi.
Kamar rauni ba ma guda gare ka ba.
Rauni ba ɗaya ba, ni ai raunukan da suke jikina na hannun naushi kawai ina da rauni sun kai guda huɗu a hannun naushin nan.
Ga hannun naushin kuma.
Yanzu kana ganin na kai sati ban yi dambe ba, yaushe na dawo dambe na yi rauni a hannu. Wannan kafaɗan nawa ma wasu gani suke fita take yi. Ba fita take ba, caran nama ne. Takan motso mun. Abin da a dai bar kaza cikin gashin ta inda aka faffaɗa mana ko kuma waɗanda muka bi sai dai a bar kaza cikin gashin ta.
Abubuwan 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 da yawa. Bari mu shiga cikin abubuwan da sun ka faru bayan ainihin ka dawo damben. Wai babu hanya ba nan.
Akwai haya can ko?
Eh, akwai.
To bari in.
Ka gane ko? Shine akwai wasanni da ka dawo. Ka daɗe ba ka yi dambe ba. Ina ɗaya daga cikin wanda nake kiran da ƙungiyar Katsina Nesta ya cewa shin ni na daɗe ban ga Rabe ba. Kuma na san Katsina wurin zuwan shi ne kaza kaza, ya ce insha Allah zai nemi Rabe kuma Rabe zai zo. Ka zo Katsina wasan ka na farko ba yadda ma aka sa ran a ga kayi dambe ba. Irin ɗan damben da aka san cewa ma in kun yunƙuro ba lalle ne ya sha hannunka ba. Ya zo ya buge ka, Bahagon Tabara ne ko?
Bahagon Tabara ne.
Bahagon Tabara ne.
Ai daga takawa ina ba wasa zan ce ba ko me, ka san kowa ne kawai dai Allah ne ya kawo dai.
Kawai dai ka ji ka dai zaune. Shin menene kake fuskanta cikin dambe? A jikin ne baya ɗauka ko kuma a'a still kana ganin kana da wasu jehe-jehe cikin jikinka ne?
Wallahi su suka ma fi mun yawa.
Jifa.
Wallahi. Ina yin iya bakin gwargwado na amma su suka fi mun yawa.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah al'amin. Wallahi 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 ban ce babu wanda suka fi ni ba. Amma na tabbatar da ni irin dafin da na tare ko nake ɗauka. To ba duk ɗan dambe ba ne zai ɗauka bai kai ƙasa ba har yanzu.
Iya bakin gwargwado ina yi saboda ni har ga Allah in dai har zan samu to ba zan jira sai an ba. Na tabbatar da gara in tashi in yi ka ga na yi sai ka ji ƙwazon kai ma ka taimaka ma. Zan je duk inda abu yake zan je in nemo ma kaina in dai har na san zai taimaka ma kaina. Zan je in nemo in taimaka ma.
Gaskiya ne. Yanzu raunukan da ke ga hannunka kafin in je maganar damben kashi sun warke ne ko kuma a'a suna yi suna tashi ne? Wani mataki ka ɗauka kansu su duka?
Ni ai har na gaji, kaga na je Nijar, na je Nijar, na je Nijar. Duk akan hannun nan.
Duk akan su.
Raunin nan na hannun nan wannan raunin ne sanadiyan dawowar raunin hannun.
Kuma
Hannu na aka so ya dinga fita a harkar damben Allah bai yi ba. Sai raunin ya dawo nan. Yau ina iya jin ka ji rauni na nan gobe ya dawo nan. Yanzu dai kana jin inda hannuna yake yi. In na ce ma wani a haka nake dambe wallahi ba zai yarda ba.
Ƙashi ne ke hita yana dawowa.
Ƙashi ne yake fita yake dawowa. Kana ji inda yake. In sai sa in dai har na mistake ɗin naushi ban samu ba dole zan kunce hannuna ko ina so ko bana so. Ina nan ina ta yi ƙoƙari ina wallahi tallahi.
Wato in kan naushi iska ma yanzu ka fi samun problem. Ko yaya ne ko kan mutum ne ƙara ka samu daga.
Sai yanzu akwai naushin da zan yi ba ma kan mutum ba, abin da ya fi kan mutum nausa ga ikon Allah kuma hannun bai yi komai ba, amma ya ga na ji naushi ma ko ban yi naushi ba sai ya ga hannun ya tashi. Muna nan muna ta iya bakin gwargwadon mu, wasu masu gidan namu suna ta taimaka mana. Allah ka san shi magani sai an dace.
Sai an dace insha Allah akwai inda za mu kai ka Rabe insha Allah wannan matsalar ta kai ƙarshe. Bari mu dawo kana cikin wannan yanayi. Mun ga an ɗauke ka an sa ka cikin trial ko in ce screening na Dambe Warriors.
Screening ɗin Dambe Warriors. Sau biyu ma ina yi.
Me yasa ka aminta ka shiga wannan lokaci kamar don tsakani da Allah lokacin da ma za ka taka dambe nan wurin sai da nake gaya wa mutane Rabe bai da lafiya, yana da wuya Rabe ya sha cikin lamarin nan. Don yanayin body language naka komi ya canza Rabe. Me ya faru? Me yasa ka aminta ka shiga irin wannan abu yake da ƙalubale sosai?
Ina Lagos ne ai ka san kuma Umar Fiyali ya ɗauke ni shi zan buga ma Kaduna. Na yi na farko ban ci ba sai aka ƙare aka kira ni. Ina wasa lokacin saboda ina Lagos ne dai. Ka san kuma wasan Lagos in ba mutum ya san tashar su ba.
Bai eh, ina ga Ogere ne ka fara zuwa dai kuma ka yi wasan.
Na je Ogere daga Ogere na wuce Lagos. Duk wasan dai alhamdulillah tunda ina ta yi.
Eh.
Aka kira ni na taho screening ɗin nan. Na zo. Na zo in gwada sa'a na ne nima ban gani. Wallahi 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 al'amin. Ka ji na rantse. Idan na san na yi damben nan kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira.
Kai baka ma san ka shiga kayan damben ba.
Ban ma san na yi dambe ba, ni dai na san na shigo gidan dambe. Wallahi tun daga nan in na san abin da ya faru kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Wallahi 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 ban san na yi dambe ba. Sai da muka koma ɗaki da ni da aljanin Bahagon Nasarawa na yaron da yake tare da shi muka zo. Tare muke duk inda za mu je ko abinci zai je siyo mana ko me zai ko training tare muke fita da shi training kullum. Saboda yaron gaskiya ga Allah yana mun biyayya daidai gwargwado. Kaga dai ba are ne amma dai tamu ta zo ɗaya da shi da Salaka muna mutunci ko a Lagos. Je zai je su dinga training. In takura musu ko ba sa son yin training sai mun je mun yi tare. To duk inda za mu je tare muke da shi. Ina dawowa ɗaki ya ce mun direct tare da shi muka shi ya buɗe ɗaki. Ina dawowa ɗaki direct ina aje kaya ba abin da na yi bayi na shiga da shi. Ina shiga bayi na wanka. Ina fitowa wanka na ce mai kai lokacin gidan dambe yayi mu sauri mu shirya mu tafi gidan dambe. An dawo ba wajen ƙarfe 9 na ce mai kai kai sauri mu shirya mu tafi gidan dambe, ya ce min gidan dambe kuma masa. Ya ce min kawai zauna. Sannan na zauna sannan na fara jin kiran waya ana tambaya na ga abin da ya faru sannan na tsaya na kalla dambe. Na san ma me aka yi wallahi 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 al'amin ban san na yi dambe ba.
Kaga maganar da ma tambaya akan shi damben ma ta babu ta.
Wallahi ban san na yi dambe ba.
To duk da haka nan Rabe kaga wulaƙancin da aka yi ma auren damben.
Wallahi tallahi abin da ba a taɓa mun ba a harkar nan.
Wanda ya ma wannan abin kun taɓa dambe da shi kafin wannan?
Mun yi dambe da shi sau ɗaya a Katsina. Damben ba ta yi kisa ba.
Bahagon Ali Kansila.
Bahagon Ali Kansila mun yi dambe da shi ba ta yi kisa ba.
Kana nufin idan kana cikin hayyacinka wannan.
To ai a hakan ma kaga dai ban san na yi ba amma inda na kalla damben duk wanda ya kalla damben ya san na yi iya bakin gwargwado saboda na ga kisa huɗu aka mun.
Ka yi iya ƙoƙarin ka gaskiya. Huɗu.
Duk aka buge ni na ƙoƙarin in tashi da kaina.
Sai ka tashi da kanka.
Sai na tashi na yi ƙoƙari dai a ƙara buge ka san wani ne kwanciyar shi zai yi. To wallahi ban san na yi ba.
Kwance tun na farkon.
Amma a haka nan na yi ƙoƙari. Kuma za mu yi dambe da shi.
Gaskiya ne.
Ai bai daina ba ban daina ba za mu yi dambe da shi.
Bai daina ba gaskiya ne.
Ban riƙe shi a raina ban komai ba na san sa'a ne Allah ya bashi kafin shi misali a gaban ka nan an yi jihar Sokoton nan wallahi mota mota ake yi. Sai da kowa ya watse bakude in dai bakude ne.
Gaskiya ne. Na sani.
Sai da kowa ya watse duk wanda ya wani damben shi kan Rabe ne.
Akwai da Ebola aka zo da boka.
Wannan ai zuwa na biyu ne ma wannan.
Eh, na su
Wanda ni ne ta zo kan gaba ma wani sa Ebola ma ya zo garin nan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kuma da suka zo kwanan su 4 suka bar garin.
Eh, ƙwarai da gaske, su ɗan yalo su ana shagon dogon aleka.
Duk suka wace. Ban ma san tafiyar su ba. Aka zo aka bar mu da ni daga ni sai ɗan yalo ya Anas ma ya zo ya wuce. Ɗan yalon ma shi ma ya zo ya wuce aka bari ni kaɗai ne tak a garin nan.
Anas ya wuce. Ya zo ya wuce aka baka duk rigimar da aka ɗauko sai a ɗora kanka.
Rabe ne. Nan kai kake fara haɗa mu dambe da Bahagon Alkawoji.
Ƙwarai da gaske.
Ka ta takura mai ma yayi bai tsaya, turmi ɗaya biyu ake yi bai tsayawa.
Eh. Iya iya iya.
In ta lallaɓa shi amma ƙarshe da Allah ya yi lokaci ta mai. Ina ga kusan ni ya fara duka ma duniya ta fara sanin sai Bahagon 'yan sanda.
Wannan gaskiya ne.
To ya komi lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ni duk waɗannan da muke dambe da su yanzu ka bincika duk lokaci duk babu su.
Duk babu su, wannan gaskiya ne.
Ina ga Bahagon Mai Takwasara ne ko su Bahagon Ali ya ce ya ta lasa. Amma duk sauran babu su.
Ƙwarai da gaske. Akwai ma waƴanda ma kamar Bahagon Ali Yaro ma ba yawan dambe muke in ba ai sai birnin Kebbi ma kuka
In ba Bahagon Ali Yalo mu taɓa dambe da shi ba asali an Jabir na nan Sokoto. Shi ya hana mu damben mu saboda yanda muke mutunci.
Jabir Sare eh.
Da lokacin da na zauna nan kaga Bahagon Ali Yaro, Bahagon Mai Takwasara wallahi ko bacci bai raba mu da su.
Mm. Mm.
Duk inda za mu yi tare za ka ga mu abokai ne sosai, duk inda za mu yi tare muke da shi.
Mm.
Jabir da kanshi ya ce damben mu ba mu taɓa dambe da kai ba amma ba ma son dambe. Kwatsam sai na zo na buge Bahagon Mai Takwasara a birnin Kebbi aka mai farfadiya lokacin da sarki ya buga shi. Sai aka je aka ɗauko shi yana Tambuwal ne ko yana ina akan ya zo ya buge ni.
Haka ne. Mm. Gaskiya.
Yana zuwa ran da ya zo kai tsaye ya zo ya kama ni, ni kaina ya dame ni. Na ce Bahagon Ali Yaro ni ne ka kama yau mu dambe da kai. Na ce mai to ka yi haƙuri in ba ka manta ba, na ce mai ka yi haƙuri Allah ya kaimu gobe za mu yi dambe da kai.
Mm.
Gobe ko ina garuwa na kama shi muka yi dambe da shi.
Wannan gabana aka yi gaskiya.
Ƙara yin dambe da shi ba sai yanzu.
Gaskiya ne. To, Rabe, akwai ƙalubale yanzu tun da ka da fara dawowa hayyacinka, ba za mu ce ƙila har yanzu kana cikin wannan ba, mu cewa hau ne ba mu ci dai wannan dai matsala za mu ce. Su wane ne gabanka yanzu?
Wallahi babu ko ɗaya.
Akwai manya-manyan 'yan dambe. Iya magana Bahagon Tabara.
Babu, na gaya ma babu ko ɗaya wanda yake gabana, ni kawai wanda yake gabana wanda za mu taka dambe da shi.
Yanzu shi Bahagon Tabara kamar shi ne yanzu ya fara zama maka matsala.
A'a, bai zama matsala ba.
Ya yi ma biyu ba kai mai ko guda ba.
Eh to ai biyun da aka fara ban taɓa naushin shi ba wallahi.
Kai bai taɓa jin yadda kake ba.
Wallahi ban taɓa naushin hannuna bai taɓa kaiwa jikin shi ba wallahi. Duk damben ka duba ko damben da muka yi wannan na ƙarshe ba kisa ba ne. Kawai dan dai kar a tada hayaniya a zauna lafiya.
Mm. Kada a tada rigima ne, wannan gaskiya ne.
Duk wanda ya kalli damben ya san ba kisa ba ne amma na Katsina kisa ne garanti. Amma wannan ba kisa ba ne wallahi ban same ba har yanzu.
Garanti ne wannan kisa.
Da ran da na tashi ƙwace ma shi wallahi kowa ya tausaya mai shi. In dai ana yi in dai zai tsaya a yi ni fa a harkar dambe abu ɗaya ne shi yasa akwai ƴan damben da har gobe har jibi ina respecting ɗinsu, ina ganin mutuncin su da ba kudawa ba ne saboda na tabbatar da in dai har za ku yi dambe wallahi in dai har za ku yi dambe da su ko sun buge ko ka buge su dole ka samu saboda za su tsaya ku biya ƴan kallo da su.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ka ga Bahagon Audu Argungu ina jin daɗin dambe da shi, babu wayo babu komai, zai tsaya ko ka buge shi ko ya buge ka zai tsaya ku yi dambe.
Gaskiya ne. Mm.
Ƙarya ne mai dambe da Bahagon Audu Argungu ba mu samu ba. Haka Bahagon Mai Takwasara ƙarya ne mai dambe da shi ba mu samu ba. Akwai ƴan damben suna nan da yawa wanda za su tsaya tsakani da Allah shi dambe babu keta.
Mm.
Shi ba zai tsaya ba dai ta tsalle tsalle ba zai tsaya ba amma zai zo hannu.
Gaskiya. Mm. Zai zo hannu.
Haba ina gaya ma.
Ah, wai kai kana ne Bahagon Tabara bai tsaya maka?
Ya tsaya ta ina zai tsaya? Na gaya ma har yanzu fa hannuna bai taɓa kai jikin shi ba.
Mu dawo kan Bahagon Mai Takwasara. Ina ga sai da kisa ya kai 4-0 tsakanin ka da kai da shi.
Wallahi ko zero ya ma amma na ji wata fira da aka yi da shi ya ce shi wallahi bai san adadin kisan da ya mun ba.
To, ni dai ga nawa lissafi wanda na gani, ban ce wanda ba a yi gabana ba. Ni dai na san akwai huɗu. Kuma na kai ma na ga huɗu kusan guda biyu zuwa nawa gabana aka yi.
A ina ga damben da muka yi ma ya fara bige ni a duniya gaban kaka.
Eh.
Dan nan Sokoto muka fara dambe da shi ya buge ni.
Ƙwarai da gaske.
Bayan mun bar nan Sokoto da shi Anas ya ɗauke mu muka je lokacin ya buɗe gidan dambe a Dawanau a Kano Dawanau eh.
Eh, da wanau ne ko? Da wane ne ƙwarai.
Muka je muka yi damben mu biyu da shi ɗaya ba kisa dambe ɗaya tayi kisa ya buge ni.
Mm. Mm. Haka.
Bayan nan muka tashi daga nan muka koma Zaria da shi.
Mm.
Muka yi dambe da shi a Zaria shi ma ya buge ni. Mun yi dambe da shi ta fi nawa a Zaria bata kisa ba dambe ɗaya ya buge ni.
Mm.
Dan a lokacin ba wanda bai buge ba Bahagon Mai Takwasara duk wanda aka kawo.
Uku kenan.
Ni na ɗauke shi muka je Zaria wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Muna Dawanau na ce mai kai kuɗi kake so eh kuɗi kake so abokina eh.
Mm.
Mu tada mota kawai muyi Zaria. Kawai ana shigan mu a Zaria bai san da tafiyar mu bai komi ba. Kawai ganin mu yayi a Zaria muka je Zaria kuwa Zaria ta aure shi.
Mm.
Wallahi babu ɗan damben da bai buge ba. In dai sun taka dambe da shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske ni ne shi da na gani.
Ya buge ni daga nan kuma muka zo muka bar nan sai muka tafi Katsina.
Mm.
Da muka je Katsina shi ma Katsina nan Allah ya zo ara mai rana ba wanda bai buge ba a Katsina, ya buge Autan Mamman, ya buge Bahagon 'yan sanda, ya buge Sakwara. Ni ma ya zo ya buge ni.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ita ce ma kisan da na taɓa ce ma ya buge ni an ɗaga ni.
Ƙwarai ya buge ilele. Mm.
Amma wallahi duk kisan da yake mun yatsa na ne take dafa ko in dafa.
Mm. Ka miƙe. Haka ne.
Wannan kisan ne ya mun kisa mai kyau ya zo ya buge ni. Ina da Baba Audu Allah ya Baba Audu yana nan bai mutu ba.
Mm. Mm.
Tun a Zaria ya ce mun in yi haƙuri lokaci ne in ci gaba da yi.
Shi wannan makiɗin.
Wannan makaɗin yana cewa ka yi haƙuri lokaci ne ka rage mugun nufi da mai lokaci ne.
Mm.
To da Allah ya kawo lokacin yanzu fa Ya mun 4-0, ni ma na mai 4-0. Kisa huɗu ne muke da shi. Amma na ji yana cewa shi bai san adadin kisan.
Ƙwarai da
A baya ma can kafin ma in bige shi cewa shi ai duk dambe sai ya bige ni. Na ce to kaga bai san adadin kisan da ni kenan, ni bai san adadin dambe.
Kila sai an sa calculator.
Ai da akwai bidiyo.
Akwai bidiyo.
Inda muka yi dambe da shi babu inda babu bidiyo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga ko babu maganar ƙarya a ciki. Ƙarya in ƙarya na bige ko kai ƙarya na yi ma wannan, me ya riba?
Babu riba, gaskiya ne, gaskiya ne. To.
Duk inda kake ganin ka fi mutum ko kana bige mutum, kar ka tunanin wata rana ba zai bige ka ba.
Gaskiya ne.
Allah da ke baka sa'a ba wai dan baya son shi ba ne yake baka sa'a ko shi. Komai lokaci ne, in kai haƙuri za ka cimma lokaci insha Allah.
Rabi, akwai salon damben da ake yawa Bahagon Mai Takwasara daga baya bayan nan. Gashi dogo, sai ka kwanta ka koma ƙarƙashin ka koma kai ƙasa sosai. Kana samun sa'a. Ai damben ku na ƙarshe idan kai ƙasa Bahago ya
In dai ƙasa ya ƙasa.
Ni ke faruwa ne?
Ba zai iya ba.
Zai iya daɗewa a ƙasan ba.
Ba zai iya daɗewa a ƙasan ba saboda inda zan yi ba zai iya yi ba.
Yadda kai yake.